To a Yobe nan tun da aka kafa ta, ni dai ban ga wani gwamna da yake sauraron matasa irin Honorable Mai Mala Buni ba. Allah ya sa mai girma gwamna Honorable Mai Mala Buni ya gama wannan tenure nasa. In kuma ya gama tenuwansa, Allah ya sa ya ba wa 2027, ya ba wa Sanata Ibrahim Muhammad Bomai, dan yanda wannan bawan Allah yake kawo ci gaba, Allah ya bashi gwamnan jihar Yobe 2027, dan Yobe 2027 irin su Ibrahim Muhammad Bomai take nema.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenure ɗaya zai in ma ya wuce.
To alhamdulillah, abin da ya kawo ni wannan gidan rediyo Freedom FM Kano akan zayyano aikin da mai gidana ya yi ne, ko kuma in ce in faɗi amfaninsa wa jama'an jihar Yobe ko shiyar Zone B gaba ɗaya.
To amma wannan shiya ce fa da yawan matasan can suke kokawa, ganin cewar wai an ware su, su ne ba a tafiya da su a gwamnatin. Ayyuka ma in suka tashi na raya al'umma, a Zone A ake yi, ba a yi a Zone B.
So alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya da ka mun. Shi kaman shiya namu ta Yobe ta Kudu shiya ce babba, wanda a duk faɗin jihar Yobe ita ce babbar shiya wanda take da 'yan siyasa wayayyu kuma masu yawan gaske. Don zan ce maka duk faɗin Yobe, Zone B ita ce zone da ake siyasa mai tsafta wanda kuma ya dace.
Amma me yasa koke yayi yawa daga nan ɓangaren, ana magana ba ci gaba ilimi, a harkar lafiya da kuma kasuwanci? Kasuwannin ma da aka ce an muku har yanzu ba a ƙarasa ba, amma an gama na Zone A baki ɗaya.
To alhamdulillah, wannan aiki ne na mai girma gwamnan jihar Yobe, kuma kowa ya sani Honorable Mai Mala Buni Walin Damaturu Ciroman Gujba mutum ne mai ƙoƙari, kuma ya yi abun ayaba, mutum ne wanda yake sauraron matasa. In dai magana ta kasuwanni ne, ai an kammala na Guru, an kammala na Damaturu, na Potiskum da ake ma is on process. Kuma alhamdulillah, abu ne wanda shi ka san ɗan adam tara yake bai cika goma ba, shi baka isa ka iya wa kowa ba.
Amma maganar kuma har yanzu ko SA bai ɗiba fa, musamman ta yadda za a tallafa matasa a ja su jika domin a tafi a kawo jihar Yobe ci gaba baki ɗaya.
Alhamdulillah, gwamna ya taimaki al'umma, dan yanzu SA da in ka ji ana maganan SA zaka duba mutum ne babba har kana tsoronsa, amma yau sai gwamna ya zo ya raba SA, mai turin baro ma in yana tafiya, mai girma Honorable Mai Mala Buni ya bashi SA. Wannan yana nuna cewa ko Honorable Mai Mala Buni bashi da kyaman kowa, kuma SA san da ya bada SA sama da 600. Dan ni shaida ne, akwai ranar da muna tare da ni da shi da mai girma Sanata Ibrahim Muhammad Bomai. Distinguished Sanata Ibrahim Muhammad Bomai mutum ne wakili nagari, kuma wanda duk shawara da za su yi da gwamna yana ba shi shawara nagari. Shi kansa san da ya masa magana akan matasa, ya ce matasa, ina da matasa a Yobe, kuma muna da matasa a yankinmu na shiyar Yobe ta Kudu. An ɗauki SA an basu, kuma duk wani ayyuka na ci gaba mai girma gwamna yana kawowa, kuma shi Sanata Muhammad Ibrahim Bomoi shi ma yana ba da gudunmawansa. Don in ɓangaren ayyuka ne ko kuma taimakon matasa ne, zan iya ce maka kaf faɗin wannan shiya ta Yobe ta Kudu ba wanda ya kai Sanata Ibrahim Muhammad Bomoi. Dan akwai matasan da na ji suna ta cece kuce cewa sanata bai yi aiki ba. So aiki a siyasance kuma, su matasanmu na Zone B akwai problem da suke da shi wanda ba sa yawo a siyasance, kuma ba sa yawon manyan garuruwa su gaya siyasa yake. Idan aka zo maganan ci gaba, ai Ibrahim Bomoi ya taimaki mutane entirely. Zone huɗu muke da shi a ita wannan zone ta shiyar Yobe ta Kudu, kuma zone ɗin nan ya yi aiki a Funai, ya yi aiki a Nangere, ya yi aiki a Fika, kuma ya yi a Potiskum. Yanzu mu zo mu ɗauki Nangere entirely. Nangere, tun da aka kafa Nangere, in ba dan hanya ya ɗauki hanya ya je Jakusko ya wuce Gashuwa ba, Nangere ba su da hanya politically, a siyasance. Kuma suna da permanent secretaries, suna da board members, wasu ma sun yi sanatoci, kuma duk daga wannan local government din. Amma fa sai zuwan distinguished Senator Ibrahim Muhammad Bomoi shine ya kawo kwalta, ya yi drainage biyu har ƙofar gidan sarki. Idan ka zo ka ɗauki Funai, Sanata Ibrahim Muhammad Bomoi ya yi kwalta a Funai, kuma ya gina, ya yi constructing ajujuwa a ɗalibai, kuma ya musu ICT. Sannan ka zo maganan Fika Local Government, Fika Local Government kowa ya sani sama da shekara 30 suna da matsalar ruwa. Dalilin zuwan Sanata Distinguished Ibrahim Muhammad Bomoi shi ya kawo hanyar ruwa, sanda ya kashe kuɗi ya kai naira miliyon 850, kusan 1 billion, a dalilin ya ga cewa ruwan Fika ya zo kuma ya musu kwalta. Kaga wannan siyasa ce mai tsafta, kuma yana sharing ideas ɗinsa saboda me siyasansa ta yi balancing. To suna ta cece ku ce aiki ake a Potiskum kaɗai. To ba a Potiskum kaɗai ake aiki ba. Duk wanda ya san me siyasa ai ya san ana siyasa, kuma bayan duk local government da kake da shi akwai cibiyar wayannan local government din. Misali, mu ɗauki Yobe State, ai tana da local government 17. To a local government 17 take da shi akwai Damaturu. Kaga ba zai yi duk aikin da gwamna zai iya ɗauka ya kai Tarmuwa ko Karasuwa ko kuma Potiskum ba, saboda ba su ba ne head. Dole za a yi ayyuka a wayannan other local government, amma fa aikin da za a yi yayi yawa shine aikin da za a yi shi a cikin wannan state capital din. To shi ma kai compare to wannan zone din da take da local government huɗu, kaga dole in za a yi siyasa kuma za a taimaki mutane, za a taimake su duka wayannan general local government, amma ita Potiskum din entirely aikin ta zai fi yawa saboda ita ne cibiyan wannan zone din.
Amma a iya cewa kenan shi aikin wannan sanata naku na Yobe ta Kudu ya sa kila wasu ke ganin gwamnan kamar ma ba abin da yake, kila sai dai ya bar jihar ya je Abuja da sauransu, ya je ya huta kenan.
A'a, gwamna wakili ne na gari, tunda aikin gwamna akwai wani fejin gwamna da na bibiye sa a Instagram nasa, yake cewa idan aiki ne na gwamnati, shi ko ta mail ɗin ka tura masa magana na sa hannu, zai sa hannu. Kaga mutum ne wanda ko dare ko rana yana sauraron al'umma.
Ba sai yana jihar ba kenan.
Dan ni sai da ni yana sauraron al'umma. Ko ta yanzu da ma zamani na social media, wannan zamani Allah ya kawo mu na lokaci, idan za kamar waya ko kamar text, gwamna zai saurare ka. To a Yobe nan tun da aka kafa ta, ni dai ban ga wani gwamna da yake sauraron matasa irin Honorable Mai Mala Buni ba.
Da ƙarshe, menene saƙon ga jihar Yobe da ma gwamnan kuma Mai Mala Buni?
To alhamdulillah, ni dai fatan da zan yi wa jihar Yobe, Allah ya sa mai girma gwamna Honorable Mai Mala Buni ya gama wannan tenure nasa. In kuma ya gama tenuwansa, Allah ya sa ya ba wa 2027 ya ba wa Sanata Ibrahim Muhammad Bomai, dan yanda wannan bawan Allah yake kawo ci gaba, yayi kwaltuna a Zone B, ya kawo ruwa a Zone B, ya ba da aikin yi matasa. Sanda ya ba da aiki a political ward, muna da ward 44, Sanata Muhammad Ibrahim Bomai sanda ya ba da aiki da jari na naira 50,000 50,000, Funai ya ba wa mutum 560, ya ba wa Nangere mutum 500, ya ba wa Potiskum mutum 500, haka ya ba wa Fika. So wannan fatan muke masa, Allah ya bashi gwamnan jihar Yobe 2027, dan Yoben 2027 irin su Ibrahim Muhammad Bomai take nema.